Buƙatar rushe sashen na anti-daba ta Majalisar Wakilai ya haifar da kace na ce, inda wasu ke goyon bayanta, yayin da wasu kuma ke sukan lamirinta. Dama dai an sha zargin wasu jami'an 'yan sanda da ke ta haddin fararen hula a ƙasar nan. Ko a wani rahoto daga gamayyar ƙungiyoyin Civil Liberties suka gabatar a shekarar 2019, ya ce 'yan sanda a Najeriya na ci gaba da yin kisan gilla da azabtar da mutane idan sun tsare su. Ko da dai 'yan sanda sun sha musanta wannan zargi, amma a wani abu mai kama da tuntuɓe daɗin gushi shine yadda babbar kotun tarayya a nan Kano ta yanke wani hukunci a Litinin ɗin nan ga DPO 'yan sanda na unguwar Kuntau da kuma wasu 'yan sanda guda biyu. An zargi 'yan sandan ne da lakaɗa wani matashi mai suna Ɗayyaba Abubakar duka, tare da yi masa barazanar cewa sai sun yi masa silar zaman dindindin a gidan gyaran hali, ba don komai ba sai don ya yi musu rashin ta ido a cewar su. Yanzu dai kotun ta yanke hukuncin cewa 'yan sandan sun zaƙe da yawa, domin koda ya yi musu rashin ta ido, to kotu ya kamata su garzaya ba su ɗauki hukunci a hannunsu ba. Haka ma kotun ta ce kada 'yan sandan sake shiga sabgar matashin, sannan su biya shi diyyar kuɗi har naira miliyan 3. Kotun ta kuma umarci da a shiga kafafen yatsa labarai a nemi afuwarsa, tare da umartar hukumar lura da al'amuran 'yan sanda ta ƙasa kan taladabtar da jami'an da suka yi wannan aika-aika. Yanzu haka dai al'umma na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu kan buƙatar rushe sashen 'yan sandan antidaba. Malam Ahmad Sani kan Karofi wani mazaunin birnin Kano ne wanda ya ce shi ganau ne ba jiyau ba.
Wannan abu da antidaba suke gaskiya ba wai bakon abu bane ba, sun jima suna yin sa. Akwai abokinmu a nan kan titin kan Karofi wajen masallacin Jalli, suka zo suka bi shi suka karya shi, daga ƙarshe yana zaman jinya Allah ya ɗauki ran shi. To gashi kuma an kwatanta irin haka a Sharaɗa, gashi an yi a Ƙofar Mata. Wannan cin zarafin dai gaskiya ya yi yawa.
Da yake batu ne da ya shafi doka, tuni masana shari'a suka fara tsokaci a kai. Barista Abba Hikima Fagge lauya ne mai fafutukar kare haƙƙin al'umma a Kano.
To a matsayin na lauya ɗan Kano, hakikanin gaskiya al'amuran wannan unit na 'yan sanda na Antidaba ya jima yana ɓata min rai, saboda za ka ga ɗan sanda ya saka wata irin shiga, kaga ya saka bandana, ya ɗauki zarto ko wani makami yana ihu a mota yana bai. Duka wannan ba shine abin da 'yan sanda aka san su da shi ba. 'Yan sanda professionals ne, training aka ba su su kiyaye al'umma da rayukansu kuma su kiyaye 'yancin mutane.
Sai dai duk da wannan, Barista Fage ya ce rushe sashen na Antidaba ba shine mafita ba, maimakon hakan ina laifin a sake inganta sashen.
Maganar rusa antidaba gaskiya ba ita ce mafita ba, saboda kullum idan jama'a suna da matsala ba kamata yi ya zama cewa a yi maganin matsala daga rassa ba, daga jijiya ake yin maganin matsala. Ko ka ɗauki 'yan antidaba ka kawo wasu, idan ba wasa ba za su zama abin da wannan suke yi ko abin da ya fi su. Kuma su wanda ka ɗauke daga nan gurin za su je wani gurin su yi irin abin da suke yi a nan. Abin da ake buƙata shine a samu total reform, domin ya zama cewa duk wanda za a kawo, a kawo farko dai shugabanci mai kyau nagari a antidaba. Na biyu kuma duk wanda za a kawo gurin da a musu training na gaskiya, professional training, su tsaya akan abin da shine code of conduct na 'yan sanda, su daina wuce ainihin abin da ke na power su.
Yanzu haka dai jihohi da dama sun kafa kwamitoci domin baiwa al'umma damar shigar da ƙorafe-ƙorafensu game da cin zarafin da ake zargin 'yan sanda da yi biyo bayan zanga-zangar EndSARS. Sai dai a nan Kano har yanzu shiru ake ji, babu kwamitin, babu labarinsa, a cewar Barista Aminu Sani Gadanya, shugaban ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa reshen jihar Kano.
Maganar kuma da ake yi yanzu wadda ake ta agitation a kanta cewa ya kamata a kafa wannan panel ɗin a Kano. So ba mu da suka a kai, abu ne mai kyau, abu ne da za a iya bankaɗo da laifuffukan da 'yan sanda suke da kuma wasu a ɓangaren security.
Dangane da zarge-zargen da ake yi wa sashen na antidaba da kuma masu nema a rushe sashen, wakilin mu Aminu Abdu Baka Noma ya tuntuɓi jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Kano, DSP Abdullahi Haruna Kiyawa. Sai dai ya ce kawo yanzu ba za su ce komai ba a kai. Ƙungiyoyin kare haƙƙin al'umma dai sun jima suna nuna rashin jin daɗin su kan irin tsamin dangantakar da ke fitowa tsakanin wasu jami'an 'yan sanda da al'umma. A shekarar 2004 ne dai aka fara yunkurin sake sabunta kundin daftarin ayyukan 'yan sanda, amma ƙudurin na wucin gadi ya tsaya cak tun a shekarar 2006. 'Yan sandan ƙasar nan dai na amfani da taken ɗan sanda abokin kowa domin ƙara farfaɗo da ƙimar su a idon 'yan ƙasa, sai dai ba duka 'yan ƙasar ne suka yi imani da wannan take ba. Bashir Sharfaɗi, Freedom Radio.